Ba haƙuri za ka riƙa yi ba, wallahi tallahi ba ƙaramin shiririta za ka shiga ciki ba. Haƙuri za ka yi ta yi. Ai kun ga an taɓa samun saɓani tsakanin na Aisha da Manzo sallam, amma Manzo ya kira babanta ya musu shari'a. Aka ce wa zai fara magana, ta ce shi zai fara, amma ya ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya. To kai kaga wannan, ai man sai na makari zai kai mata duka, a waye zai ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya? Yanzu ke na abun tsoro ce, ke ce za a ji tsoron to. Ko wani malami zai ƙara mata, ya gaya ma matan shi zai ƙara mata, ya ɗauki tafsiri, zai shi tafsiri, ta ce munahuki, zai je tara mutane ta gaya musu ƙarya. Ka dai ji tsoron Allah. Ya ga gani haka suke, Allah ne yi su su ba ruwanka da rigima. In suka faɗi magana ka ce to ai shikenan. To kai yanzu in wani ne ba ƙarshen ta sai haka ya zo wajen tafsirin nan, tafsirin aya na ta sarkewa, wallahi tallahi aya na ta sarkewa. In ya karanta wannan sai wannan ayan ta dawo wannan, a maganar ta ɓata mai rai. Kuma gashi ya riga ya fito, kuma ga ma shi ranar yana azumi, ranar Alhamis yana azumi, kuma da magrib zai yi, akan kira sallah a dan samu dan kankana ko da abin da ya sauka, sai a dan sha, sai a dan yi karatu. In aka dan yi karatu sai a koma a je ya buɗe baki. Ta ce gagan shi ya ɗauki littafi zugu zugu munahuki, zai je ya tara mutane ya ta gaya musu ƙarya. To ai su mata Allah ne ya yi su, haƙuri za a yi. Manzala ne ake ce mishi nan ya adalci, ka rinka adalci fa. To kai ya me za ka yi matanka kenan ta ɗauka kana adalci? To kai da ba kowa ba, kai fa iri na ne fa, kana nan kana lilo, kana nan kana lilo. Matanka ya ce baka da tsoron Allah. Irin su fa malaman nan matsalan su su ta wa'azi, su ta faɗin abin da ba su aikata. In kai malamin kenan, kullum zaka zo ka kira sallah ko kai limanci, karanta su ce ha ha, kana kallon su ne kawai daga nesa, ba su da tsoron Allah su ma. Allah ya sauke. A ina nake? Saboda haka ta maimaita wancan kalmar cewa manzo Allah ya ji tsoron Allah, manzo Allah ya ji tsoron Allah. Wato ba su gamsu ma da yadda ke tafi da gidan shi ba kawai.